To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To yanzu kuma kai tsaye za mu kawo muku kanun jaridunmu. Halin iyatawa.
To jin saunina a hannuna akwai jaridar ta Daily Trust, akwai kuma jaridar ta Punch, akwai kuma jaridar ta The Nation.
Ok, to ni kuma ina da jaridar Leadership Hausa da kuma Blueprint Manhaja.
To ina kai tsaye zan fara da jaridar farko, wato jaridar ta Daily Trust, wadda ta wallafa labarai da dama a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafi na 3 kuma idan aka mallaki jaridar za a ga labarin na cewa iyayen da suka tura 'ya'yansu karatu a ƙasashen ƙetare suna fama da biyan kuɗin makaranta bayan da dala ta yi ɗan karen tsada. Iyayen da suka tura 'ya'yansu karatu ƙasashen ƙetare na fama na fuskantar ƙalubale na biyan kuɗaɗen makarantar yaran saboda yadda dala ta yi ɗan karen tsada. Sai labarin da ya zo na biyu a shafin jaridar ta Daily Trust, idan aka mallaki jaridar kuma za a ga labarin a shafi na 23 na cewa canjin dala ya kai naira 1,600 a kasuwar bayan fage. Canjin dala ya kai naira 1,600 akan kowace dala guda a kasuwar bayan fage. Sai labarin da ya wani labarin na cewa wato ƙungiyar masu tankokin dakon mai za su tafi, za su daina wato dakon mai daga ranar Litinin mai zuwa. Ƙungiya ta masu tankoki na dakon mai da suke zuwa sassa daban-daban na Najeriya sun bayyana cewa za su dakatar da wannan sufuri da suke na dakon mai daga ranar Litinin mai zuwa saboda kalubalen gudanar da harkokin kasuwanci da ake fuskanta. Sai babban labarin da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar kalubalen matsalar tsaro, Shugaba Tinubu da gwamnoni sun zanna sun gana yayin da kuma suke shirye-shiryen samar da 'yan sandan jihohi. Kalubalen matsalar tsaro da ake fama da ita, Shugaba Tinubu da gwamnonin Najeriya baki ɗaya sun zauna sun gana sun tattauna inda suke shirye-shiryen samar da 'yan sanda mallakin jihohi. Sai labarin da ke karin haske game da wannan labarin na samar da 'yan sandan jihohin ke cewa suna so su ida kashe Najeriya ne baki ɗaya, kamar da tsohon wani mataimakin sufeta janar na 'yan sanda ya bayyana. Suna so su ida kashe Najeriya ne baki ɗaya in suka samar da 'yan sandan jihohi, kamar yadda wani tsohon sufeta janar, tsohon mataimakin sufeta janar ya bayyana. Sai labarin da ke karin haske game da labarin na cewa wannan mummunan mataki ne samar da 'yan sandan jihohi, kamar yadda Farfesa Jibrin Ibrahim ya bayyana. Mummunan mataki ne kuma mummunan shiri ne a samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya, in ji Farfesa Jibrin Ibrahim. Sai labarin da ke karin haske dai game da labarin na cewa game da zaman da aka yi da Shugaba Tinubu da gwamnoni na cewa Shugaba Tinubu ya hau kujerar naki game da shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare. Shugaba Tinubu ya hau kujerar naki daga shigowa da abinci daga ƙasashen ƙetare, inda bayyana cewar Najeriya na da wadataccen abinci. Sai labari na ƙarshe da ke ƙarin haske game da wannan babban labari a shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar Shugaba Tinubu ya umarci mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da sifeta janar na 'yan sandan Najeriya da kuma shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Malami Bichi da su fafutuko dukkanin masu hodin, wato masu sayan abinci suna ɓoyewa, a je a hukunta su. Shugaba Tinubu ya umarci mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da sifeta janar na 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Malami Bichi da su ɗauki mataki akan masu sayan abinci suna ɓoyewa. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust, hoto ne yadda aka ɗauko hoton shi Shugaba Tinubu da sauran gwamnoni a lokacin da suke ganawa a jiya, suka tattauna kan batutuwan da suka shafi matsalar tsaro da kuma matsalar ƙarancin abinci da suka ɗauki matakai kan waɗannan manyan matsaloli. Sai labarin da ya ba wannan hoto da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust na bayyana cewar 'yan majalisun wakilai a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta fito da shirin da za ta sauƙaƙa biyan kuɗaɗen zuwa aikin hajji. 'Yan majalisun wakilai a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta fito da wani tsari da zai sauƙaƙa biyan kuɗaɗen zuwa aikin hajji a wannan shekara, yayin da aka bayyana cewar kuɗaɗen, wato kuɗin aikin hajji a wannan shekara za su laƙume zunzurutun kuɗi naira miliyan 5. Kuɗin kujerar aiki a wannan shekara za su laƙume kuɗi zunzurutun kuɗi na kujerar naira miliyan 5. Sai labarin da ya wani labarin na bayyana cewar tsarin Prime Minister shi ya kyau ga Najeriya, in ji tsohon adinji a tajirar na jihar Kano Aminu Dan Tata. Tsarin Prime Minister shi ne ya fi cancantar Najeriya, in ji attajiran na jihar Kano Aminu Dan Tata. Sai labarin da ya bani labarin na cewa an wato kasan gurbin dan bindigan nan dan na Gala ya samu raunuka bayan da aka yi musaya wuta da jami'an tsaro da shi. Ƙasar gumin dan bindigar nan dan na Gala ya samu raunuka bayan da ya samu nasarar da tserewa.
Yayin da aka yi musayar wuta tsakanin shi da jami'an tsaron Najeriya. Sai labarin da ya bani labarin na cewa an cauke wani mutum yayin da yake guduwa da shirin rugawa da cefanen wata mata a nan birnin tarayya Abuja. An samu nasarar cauke wani mutum yayin da yake shirye-shiryen tserewa da cefanen wata mata a nan birnin tarayya Abuja. To, waɗannan su ne baki ɗaya kafatanar labaran da suka zo a shafin jaridar ta Daily Trust. Yanzu kuwa, Joseph, ka duba mun wasu labaran a hannunka.
To, labarin jaridar Leadership Hausa. Jaridar Leadership Hausa, to labari na farko da wannan jaridar ta wallafa za mu iya samun ta ne a shafi na 11. Harajin ƙasa. Wike zai sake ƙwace filaye da dama a Abuja. Wato harajin ƙasa, Wike zai sake ƙwace filaye da dama a Abuja. Hajj shekara 2024. Ƙarancin maniyyata ba Najeriya kaɗai ya shafa ba, wato in ji hukumar NAHCON. Su ce ƙarancin maniyyata ba Najeriya kaɗai ya shafa ba. Wannan labarin za mu iya samun ta ne a shafi na 6. Sannan babban labarin da wannan jaridar ta wallafa za mu iya samun ta ne a shafi na 5. Wato gwamnatocin sun fara ɗaukar matakan daƙilen yunwa. Gwamnatoci sun fara ɗaukar matakan daƙilen yunwa. Sannan labarin da suke ƙara haske da wannan babban labarin shine an haramta safarar kayan abinci a Neja.
Wato safarar kayan abinci kenan.
Eh.
A saya a tafi da shi.
Eh, sannan Tinubu ya kafa hukumar ƙayyade farashi. Tinubu ya kafa hukumar ƙayyade farashi. Sannan gwamnatin Kano ta kai samamin rumbunan kayan abinci. Gwamnatin Kano ta kai samamin rumbunan kayan abinci. Sannan in muka duba shafi na 4 za mu ga har yanzu Tinubu na biyan tallafin mai ta bayan fage. Wato in ji IMF kenan. Sun ce har yanzu Tinubu na biyan tallafin mai ta bayan fage. Sannan in muka duba shafi na 8 za mu ga da yiwuwar majalisa ta kirkiro sabbin jihohi uku a kudu maso yamma. Wato da yiwuwar majalisa ta kirkiro
Ta kirkiro.
Da yiwuwar majalisa da kirkiro sabbin jihohi uku a kudu maso yamma. Sannan muka duba shafi na 6 kuma za mu ga kafa yantacciyar ƙasar Falasɗin ce maslaha a Gaza. Wato kafa yantacciyar ƙasar Falasɗin ce maslaha a can Gaza. Sannan in muka duba shafi na 10, wato a kasan jaridar kenan, jaridar ta Leadership Hausa, za mu ga INEC ta gargaɗi jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen fitar da gwani a jihar Edo. Wato INEC ta gargaɗi jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen fitar da gwani a jihar Edo. Sannan labari na ƙarshe da wannan jarida ta wallafa, za mu iya samun labarin nan a shafi na 20. Wato zargin badakala, Emefiele ya sake shiga tsaka mai wuya kan dala miliyan 6. Wato Emefiele ya sake shiga tsaka mai wuya kan dala miliyan 6. To iyatawa.
To ina ganin kai tsaye bari in je ga jaridar nan ta Punch, wanda ita ma ta yi labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo a shafin jaridar ta The Punch, kuma idan aka mallaki jaridar za a ga labarin a feji na 17, na cewa dala ta kai naira 1,498 a hukumance. Dala ta kai naira 1,498 a farashin gwamnati kenan, kamar yadda Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya bayyana. Sai labarin da ya biyo wannan labari kuma, idan aka mallaki jaridar ta The Punch za a ga labarin a shafi na 15, na cewa garkuwa da mutane da ake yi, gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnonin Najeriya na shirye-shiryen samar da 'yan sandan jihohi da kuma dakarun tsaro na daji wanda ake cewa forest guard. Wato garkuwa da mutane da ake a Najeriya, gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnoni a Najeriya sun ce matsaya koko suna shirye-shirye na ganin yadda za a kafa 'yan sandan jihohi da kuma dakarun tsaron gandun daji, kamar yadda aka yi zama da shugaban kasa da kuma gwamnonin ajiya kenan. Sai labarin da ya bani labarin na cewa hatsarin jirgi da ya yi ajalin wato hamshakin ɗan kasuwar Najeriya Herbert Wigwe, wato ƙasar Amurka na shirye-shirye da kuma bincike, na gudanar da shirye-shirye da bincike na musamman, kamar yadda Sanata Kolade ya bayyana a lokacin da ya ziyarci iyalan marigayin.
Hatsarin jirgi da ya ajalin mutuwar hamsashin ɗan kasuwa Wike, gwamnatin Amurka na zurfafa bincike don gano abin da ya haddasa haɗarin, kamar yadda Sanata Kolade ya tabbatar ma iyalin shi Herbert Wigwe a lokacin da ya je wasu wato ko a ce jaje kenan da rasuwar shi. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Punch na bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta hau kujerar naki game da shigowa da abinci, inda kuma ta goyi bayan a hukunta masu sayan abinci suna ɓoyewa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta hau kujerar naki game da shirin shigowa da abinci a Najeriya, inda ta ce ƙasar na da wadataccen abinci, sannan kuma ta goyi bayan a hukunta dukkanin masu sayan abinci suna ɓoyewa. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na cewa buɗe ƙofa a shigo da abinci zai karya 'yan kasuwa na cikin gida. Buɗe ƙofa a shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare zai karya wato 'yan kasuwa na cikin gida, kamar yadda ɓangare na 'yan kasuwa suka bayyana wa shugaba Tinubu. Sai labarin da ke karin haske da wannan labarin na cewa su kan gwamnoni ma ba su goyi bayan shigo da abinci ba. Gwamnoni ma ba su goyi bayan a buɗe ƙofa a shigo da abinci ba. Wani labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na bayyana cewar gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi noman rani a kadada 22,308. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi noman rani a kadada 22,308. Wani labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na cewa hukumar kwastam a Najeriya ta bayyana cewa za ta yi yaƙi da masu fasakori, 'yan sumogal kenan. Hukumar kwastam a Najeriya ta bayyana matsayar cewa za ta yi yaƙi ka'in da na'in da 'yan sumogal a Najeriya. Sai labarin da biyu wani labarin na cewa Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya da kuma hukumar tsaro ta farin kaya za ta fafutuko masu sayan kaya suna ɓoyewa. Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya da hukumar tsaro ta farin kaya za su yi yaƙi ka'in da na'in da masu sayan abinci suna ɓoyewa. Sai babban hoto da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Punch, hoto ne da ya ɗauko hoton gwamnoni a Najeriya da wasu mukarrabai na shugaba Tinubu da shi kanshi shugaba Tinubu a lokacin da aka yi zama da shugaba Tinubu da kuma gwamnoni a Najeriya a jiha kenan. Babban hoto da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Punch hoto ne na mukarrabai na gwamnatin shugaba Tinubu da sauran wasu gwamnoni a Najeriya da shi kanshi ma shugaban ƙasar a lokacin da aka yi zama a jiya aka tattauna kan batun kalubalen ƙarancin abinci da kalubalen matsalar tsaro da Najeriya ke fama da shi. Sai wani labarin da ya bayan wannan babban hoto na shafin jaridar ta Punch ke cewa an damƙe wani mutum bayan da ya kashe makwabcin shi saboda rigima a kan akuya. An damƙe wani mutum an ajiye shi a gidan kaso bayan da ya kashe makwabcin shi saboda rigima a kan akuya. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta The Punch, kuma a shafi na 18 idan aka mulki jaridar za a ga wannan labarin na bayyana cewar ƙungiyar 'yan tanka sun yi barazanar daina sufurin man fetur da wasu a sassan Najeriya daga ranar Litinin mai zuwa. Ƙungiyar masu dakon man fetur, wato ƙungiyar 'yan tanka kenan, sun yi barazanar cewa za su daina sufurin man fetur nan da ranar Litinin mai zuwa. To wannan su ne baki ɗaya labaran da ke shafin jaridar ta The Punch. Yanzu kuwa ji sauka ƙara duba mu wata jaridar daga hannunka.
To, jaridar Blueprint Manhaja. Jaridar Blueprint Manhaja, labari na farko da wannan jaridar ta ruwaito za mu ganta ne a shafi na 4, wato a taya shugabanni addu'o'i da fatan alheri, in ji Atika Ringim. Ta ce a taya shugabanni addu'o'i da fatan alheri. Sannan in muka duba shafi na 12, za mu ga kotu ta ba da umarnin sayar da kadarorin surukin Buhari don biyan bashi. Wato kotu ta ba da umarnin sayar da kadarorin surukin Buhari.
Suriki, suriki.
Ok, o surukin Buhari, o surukin Buhari don biyan bashi. Sannan in muka duba a shafi na 12 kuma za mu ga wata labari wai kotu ta haramta wa gwamnatin Kano yin rusau. Wato kotu ta haramta wa gwamnatin Kano yin rusau. Sannan muka duba shafi na 9 za mu ga yadda amarya ta yi wa angonta yankan rago a Neja. Wato yadda amarya ta yi wa angonta yankan rago a Neja. Sannan in muka duba shafi na 5 za mu ga yadda aka kama sojan da ke kai wa Bello Turji makamai. Yadda aka kama sojan da ke kai wa Bello Turji makamai. Sannan in muka je shafi na 23 kuma za mu ga 'yan majalisar wakilai 60 sun buƙaci a sauya fasalin Najeriya. Wato 'yan majalisar wakilai 60 sun buƙaci a sauya fasalin Nigeria. Sannan muka duba ƙasar jaridar wato Blueprint Manhaja, a shafi na 11 za mu ga inda wato Remi Tinubu ta yi magana, ta ce a yi haƙuri da gwamnatin mijina, za a ji daɗi nan gaba. Ta ce a yi haƙuri da gwamnatin mijina, za a ji daɗi nan gaba. Sannan muka duba shafi na 7 kuma za mu ga ma'aikatan hukumar man fetur za su koma Lagos. Wato za mu ga wannan labarin ne a shafi na 7, ma'aikatan hukumar man fetur za su koma Lagos. Sannan muka je shafi na 7 ɗin nan kuma za mu ga yadda gwamnatin tarayya ta janye tuhumar cin amanar ƙasa da take yi wa Sowore. Wato gwamnatin tarayya ta janye tuhumar cin amanar ƙasa da take yi wa Sowore. Sannan babban labarin da wannan jaridar ta wallafo mana za mu iya samun ta a shafi na 7 ɗin nan, wato Tinubu ya ɗauki tsauraran matakai kan tsaro da yunwa. Tinubu ya ɗauki tsauraran matakai kan tsaro da yunwa. Sannan labarin da ke kara haske ga wannan babban labarin shine gwamnoni za su yi 'yan sandansu. Sannan ya umarci shugabannin tsaro su dirarwa masu ɓoye abinci. Wato gwamnoni za su yi 'yan sandansu, sannan kuma ya umarci shugabannin tsaro su dirarwa masu ɓoye abinci. To a taƙaice dai wannan shine labarin da wannan jaridar ta wallafo mana a yau.
To ina ganin kuma daga haka masu kallon mu za ku dakace mu mu dawo da bakon namu, shi Sharif Salisu, shugaban ma'aikata a ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan tallafawa 'yan ƙasa da kuma yaƙi da talauci da fatara. Yanzu kuwa kafin shirya ci gaba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcast.
To.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wato wannan shafi na kanun jaridunmu. Kuma dai kun ji kanun jaridu, yanzu kuma mun dawo da bakonmu cikin wato studio, wato shirin kenan, Malam Iyatawa.
To madalla jama'a, kamar da kai tsaye yanzu muna tare da shi Sharif Salisu da zamu ci gaba da tattauna. Sharif, ɗazun ka fara magana cewa ayyukan da ita Delibilis Yakubu ke yi ba nan birnin Abuja kawai ba, a jihohin Najeriya kamar da ina da ina kuka ratsa kuke irin gudanar da wannan ayyuka na taimakawa shugaban kasa?
Mun fara da jihan Adamawa.
Wato inda
An fara da gida kenan.
An fara da gida, ai charity begins at home.
Begins at home sosai kuwa.
An fara da gida. To kuma abun da aka yi a wannan nan ma ta yi taro da shugabannin matasa, don a wancan lokacin akwai hankalin mutane a tashe saboda dakatar da wannan dan isani da ake yi da ake cewa na N-Power, har wasu ma suna dan ƙoƙarin kamar yin zanga-zanga da wasu abubuwa.
Lokacin da aka daina biyan sa albashi.
Eh, a ringa aka daina biyan sa albashi. So da ta samu ta je ta yi meeting da su, kuma ta yi isani, kuma dai an ɗauki alkawura. Kuma a wannan lokacin, Allah da ikonsa, an ba wa shugaban ƙasa shawara akan yanayin da ake ciki. Alhamdulillahi, kowa ya sani an ci gaba da biyan wannan abu, ko da yake daga baya saboda bincike da ake yi da abubuwan da ake a can, an kuma dan dakatar da wannan biya da yake nan. Sa'annan na biyu, a wannan tafiyar dai mun an taru da mutane masu naƙasa kenan, ko za a kira su people masu buƙata ta musamman.
masu buƙata ta
Nan ma an musu alheri da tallafi da taimako. Wasu an ɗauke su ma an sama musu aiki da za su yi da wasu ƙungiyoyi na NGO haka, da kuma da hanya dai da zai kawo musu sauƙin rayuwa. Bayan Adamawa, wannan taron da ta yi, ta yi da matasan North East ne gaba ɗaya, jihohi shida da suka kunci jihohin maso gabas, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi, Gombe, Taraba.
arewa
Sa'an nan mun je Akwa Ibom, mun je wani gari ana ce masa Ukana. A nan an yi aikin free medical outreach na ido. Akwai mutane sama da 1,500 da suka amfana da wannan aiki.
Shirin kula da lafiyar ido.
Shirin kula da lafiyar ido. Wasu an musu tiyata, Allah da iko. Akwai wacce ciwon idon nan shekara 4 wallahi ba ta gani, amma aka je aka yi tiyata, Allah ya taimaka suka samu
gani.
Gani, suka samu lafiya. So wasu akwai wanda aka wa tiyata, akwai wanda aka ba wa magunguna, akwai wanda aka raba wa tabarau. Kowa dai ya danganta da matsalar da illar da yake fama da shi a wannan lokaci. Sa'annan bayan wannan, a yanzu haka muna shirin zuwa Plateau, muna shirin zuwa Kebbi, muna shirin zuwa Kaduna a cikin Wannan jihohin bi iznillahi ta'ala a wata mai zuwa, in Allah yadda.
wannan jihohi. Za ku je kai tallafi.
Za mu je mu
To wasu na ganin kamar in magana ba da tallafi ce ko a tallafa ma 'yan ƙasa a yaƙi talauci da fatara, kamar inda ya samu matsalar tsaro ne ya kamata a ce an ɗauka, don ya kamata a ce jihar Zamfara tana ciki, jihar Katsina tana ciki, jihar Sokoto tana ciki, ga Filato yanzu ka haɗi mun san akwai matsalar tsaro, da ita kanta Kaduna wasu sassa. Ya za ku tafi da shirin? Kuna da list na cewa za ku tallafa ma wa'anda matsalar tsaro ta shafa kai tsaye, ko dai ba haka tsarin tafiyar da aikin yake ba?
Zahiri, wato kamar yadda na gaya ma, harkan tallafin nan fa gudun gudun ba wai yana hannunmu ba ne gaba ɗaya, ko ba haka ba? Za mu je ne mu gani, mu baiwa shugaban ƙasa shawara. Sannan muna kuma da hurumin da za mu iya kiran ministry, ma'aikata kowace iri ce, mu zauna da su mu ce to ga abin da ake buƙata, ga abin da ake buƙata na gaugawa a waje kaza. Kuma ai dama duk irin wayannan matakan gaggawan ai akwai, tun da akwai NEMA ma tana nan, ko ba haka ba? Kuma akwai kwamishina na humanitarian affairs, shi ma na jinƙai na jihar Sokoto, ya kawo mana ziyara ofishinmu sati 2 da suka gabata. Ya zo mana da jadawali akan matsaloli da suke fama da shi.
Duk da dai akwai hukumomi da yawa da suke ƙoƙarin tallafawa ta gurare daban-daban.
Ka kawo maganar NEMA. Ita ma NEMA muna ganin kamar tana da wata alaƙa, ko ce ba ta rasa alaƙa ta kai tsaye da shi ofishinku. Da kwai wasu abubuwan da kuka taɓa yi tare ko kuke shirin yi ko kuke kan tattauna?
Eh, no, muna tattaunawa da su, muna kuma shiri don insha Allah kwanan nan ma akwai director da aka dan bawa na Northwest, ya turo takarda yana so zai kawo mana ziyara office. Za mu zo mu tattauna, mu ga yadda za mu yi rinka aiki tare. Muna son immediately abu in ya faru, a lokacin da ya faru, lokacin da mu za mu fara zuwa wannan wajen mu gani, mu nemi mu sanarwa shugaban kasa, ko ba haka ba, kafin ma ma'aikatan NEMA ta je. Za mu je, ibtila'i ne ya faru a wannan wajen, muna gun, me ya faru mu gani, ya za a yi, sai mu ba da shawara kan abin da za a yi. So muna ƙoƙari mu samu abin da ake kira working synergy, harka ta kud da kud tsakaninmu da wayannan ma'aikatun gaba ɗaya, har da 'yan kwana-kwana, har da 'yan immigration, har da 'yan sanda.
Kulla alaka ta musamman.
Alaka ta musamman. Duk inda abu ya faru, to zai zamanto lalle lalle muna wannan wajen, kuma mu ga ya za mu yi mu tallafa.
Idan gobara ce, yadda 'yan kwana-kwana za su Kuma ku je don ga wani irin tallafi mutane.
za su je, haka za mu je. To ai kaga da na cewa na baka misali, na ce gidajen wasu mutum biyar ne ya ƙone a nan Karmajiji na mutane masu buƙata ta musamman, ko ba haka ba? Gwamnati ya bata ce ba, mu ne muka ce. Immediately muka samu labarin, a take muka je, muka ruga, muka je, muka gani, muka ga abun, muka yi assessing ɗinsa, muka rubuta report ɗinmu, kuma abun da za mu iya badawa na tallafi a wannan wajen, a fadan shi sarkin mutane masu buƙata na musamman na Karmajijin, a nan muka gabatar, muka yi taro da su, kuma 'yan jarida ma suna wannan wajen, tun NTA ta yi covering, insha Allah.
To kamar kafin ku shiga jiha ku kai tallafi, kuna sanar da gwamnan jiha ne cewa ga ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan yaƙi da talauci da taimakon 'yan ƙasa zai shigo ya aiki, ko kuna aikin hukuma? A jihohi ma akwai SEMA. Ta yaya kuke shiga jihohi ku gabatar da aikin ku?
Ai kaman za ka je garin mutum baka sanar masa ba, ai kaga bai kamata ba. Dole ne ka'ida in za ka je gari masarauta, ai sai ka tare da sarki, ni fa zan zo. Ko da ma buƙatar ba ta wajensa ba ce directly, za ka iya zuwa ai kwai gaisuwa, ka wuce ka je kai abun da za ka yi. To amma bayan wannan, mu fa wakilan shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa kuma na Najeriya ne. Ba wata ƙasa za mu je ba balle mu ce sai mun nemi visa, sai mun nemi wannan, sai mun nemi wancan. Muna da hurumi, tunda ba inda ba gwamnatin tarayya ba ta nan, ko a cikin jihohi, ko ba haka ba? To da haka muna da hurumin da za mu tashi mu je ko ina a madadin shugaban ƙasan Najeriya, musamman mu kai ɗauki. Amma kamar yadda na gaya ma, muna ƙoƙari mu ƙara ƙulla danƙon zumunci don mu samu sauƙin aiwatar da gudanar da ayyukanmu, don mu samu sauƙin aiwatar da manufofin gwamnatin shugaba Tinubu na Renewed Hope Agenda. To don haka ko dole ne yanzu ai mu ma'aikatar mu ba wai ma'aikata ce ta APC kawai ba, ma'aikata ce kuma harkar ta ƙasa ce gaba.
Maganar zaɓe ta ƙare.
Maganar zaɓe ta ƙare, sai aiki kuma na gwamnati. Wannan shine yake gaban mu. Don haka ba ruwanmu da gwamnan nan dan jiha, dan jam'iyya kaza ne ko dan jam'iyya kaza. Talauci ko jinƙai bai shafi jam'iyya guda ko addini guda ko abun nan ɗaya ba. To don haka wannan shine muka mai da hankali a kai. Amma lalle lalle muna da kyakkyawar alaka da duk inda za mu je, gwamnoninsu dole ne za mu sanar da su. Hukumomin nan da ka faɗa na NEMA ko na SEMA, dole ne za mu yi amfani da su mu sanar da su a inda ya kamata.
To kamar can baya lokacin annobar corona an samu matsala da ita Sadiya Umar Faruk, wanda lokacin ta ba da tallafi, ta ce gwamnonin jihohi su suka san mutanensu waɗanda ke matuƙar buƙata a tallafa musu, don haka ɗauki wannan kaya ta ba gwamnonin jihohi su ba da. Wani lokaci akan samu matsala, cibiyar taimakawa 'yan ƙasa ta gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki kaya za ta ba tallafi, amma tallafin nan sai a ce za a ba gwamnonin jihohi. Kamar da shi kanshi kwana-kwanan shugaban ƙasa wajen ba da tallafi ya ba gwamnonin jihohi biliyan 5-5 su ba 'yan ƙasa tallafi bayan cire tallafin man fetur. Mutane ba shiga wani tasirin shi ba. To idan za ku ba da wani tallafin, kuna an san sunayen mutanen da ke da wannan buƙata ne daga kuma hannun gwamnonin jihohi ko daga jiha ta jihohi, ko kai tsaye ku kuna zuwa ku nemi mutanen da kanku, ku yi rijista su, ku ba su da kanku ba tare da an sa muku iyaka ba, a ce a wannan muke so ku ba, Ko wancan ya kamata ku ba a matakin jiha idan kuma birnin Abuja?
To a zahiri gaskiya fi sabilillahi wa rasulihi, gwamnonin suna da muhimmanci a aiwatar da manufofi na gwamnatin tarayya da kuma na gwamnatin da su kansu jihohi. Musamman bai ma kamata a ce ya tsaya kan gwamnonin kaɗai ba, ya kamata a ce har shugabannin ƙananan hukumomi, ka fahimta, don su suka fi kusanci da jama'arsu. Yanzu in zan tashi misali na je Abia, ko ba haka ba, a matsayina na Bahaushe ko Bafulatani, wanda kila ma a ce ban taba zuwa wannan wajen ba, sa'annan sai na ce zan je na ba da tallafi, ko ba haka ba? To saboda matsaloli na tsaro da ake fama da shi, akwai guraren da bai kamata na je ba, saboda wannan gurare da na gaya ma, jihohin nan, ai har yanzu ana da masu tada kayan baya, masu agitation, muna kaza muna kaza. Ƙarshen ta in na je ba tare da dan gida ba, sai ya zama min illa.
dan gida ba,
Akwai so dole ne ya kamata dama kafin ka je wajen mutum ka sanar masa. Ɗaya kenan. Sa'an na biyu, kira muke ga babban murya ga shugabanni, mu san cewa amana fa amana ce, amana amana ce. Duk abin da aka ɗauka aka baka, aka ce ga abin da za ka yi, ka karɓa za ka yi, to a wannan amana haƙƙin daman can akwai haƙƙin al'ummarka a kanka. Sa'annan aka ɗauki abin nan aka baka, aka ce ka taimake su. Idan ka taimake su, shi wanda ya ɗauka ya baka fa bai da haƙƙi wajen Ubangiji, ya fita don ya baka. Kai kuma haƙƙin nan ya zamanto a wuyanka. To ala kulli yaumin ana samun 'yan siyasa, ba zan iya cewa 'yan siyasa gaba ɗaya ba, saboda a duk inda aka je akwai bara gurbi. Don haka akwai gwamnonin da za ka je ka same su da tsoron Allah, in an ba su ma za su ƙara kan abin da aka ba su su yi, ko ba haka ba? To matsalan da aka ce Sadiya Faruk ta samu akan wannan, an ba wa gwamnoni, an je an ajiye, har aka zo aka yi protest, 'yan SARS aka faffasa rumbunan abincin aka ɗauka. Dukkan mu dai mun ga abubuwan da suka yi ta faruwa marasa daɗi, ko ba haka ba? To a ƙa'ida na shugabanci, idan abu makamancin haka ya faru, kamata ya a zo a zauna a duba me yasa aka yi haka, waye hakan, wani mataki ya kamata a ɗauka a kansa.
Kana ganin duk waɗannan abubuwa guda uku da ka faɗi, lokacin gwamnatin baya ba a ɗauke su ba, da aka gano cewa gwamnatocin jihohi suka ɓoye wannan tallafi, ita Sadiya Umar Faruk ma ba ta da ko laifi cikin abin da ake kalubalantar ta?
To iya tawa ai kai ya kamata na tambayi wannan a matsayinka na ɗan jarida, tun da kana da record.
To ai ban sani ba kai ko ka bibiya abin da mu ba mu bibiya ba.
A wancan lokacin ai ba wai ni ma'aikacin gwamnati bane a wancan lokacin.
gwamnati
A wancan lokacin manomi ne ni.
To kana zanne kana gani da aka bara wannan tallafi, annobar corona ana haka je gona, an ce kai ta wanke hannu, tallafin ya je maka, gwamnonin sun ba da, kuma da in ba a ba da ba kaga an ɗauki mataki.
To a gaskiya fi sabilillahi, ni ba abun da zan iya cewa akan wannan, sabida ba na so na ba zan ce raddi ba. Kilan don ni ban samu ba, ba za a rasa wani wanda ya samu ba. In na ce ba wanda ya samu, tsakani da Allah kaga sai ya zamanto kasafi don ban da hujja. In na ce kuma akwai waɗanda suka samu, to shi nan ma kilan ban yi kuskure ba. Amma in zan yi magana akan kaina ne, gashin kaina ko wani na kusa da ni, to zan iya bada wannan shaida. Amma abin da ban sani ba, ba zan iya faɗa kan cewa a'a an je an ba da ko ba a ba da ba. Wannan shine gaskiyar magana.
To kamar kana ganin me ya kamata a ce an yi in ba a ba da ba? Kamar da na tambaye ka cewa in aka samu irin wannan matsala, su jihohi ko a ba su ba a ba, ka ce a ringa hukunta wa yayi yayi, me kake nufi da wannan batutu?
To abin da nake nufi da wannan, kaga a tsari na gwamnati, yau gwamnatin tarayya dai ita take da iko ko da kan jihohin ne, duk da dai tsarin yanayin mulkin namu. Na ji kuna magana a sharhin jaridu kan cewa Alhaji Aminu Dantata ya ce ko za a bada ko tsarin prime minister shi ya fi dacewa a kan hannun abun nan. To in ma tsarin prime minister aka ce za a yi, to zai zamanto gwamnatin tsakiya ita ce take da absolute control har kan jihohin ma kansu. Ko ba haka ba? To amma a yanzu a ka'ida gwamnan jiha shine shugaban wannan jiha. Don haka bayan shine shugaban, shine kuma babba mai shine chief security officer na wannan jihan, ko ba haka ba? To yau in gwamna ya yi laifi a kundin tsarin mulkin Najeriya, Wani mataki ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauka ta ladabtar da shi? Shin ya muna da shi a cikin wannan tsarin ko ba ma da shi? Ɗaya kenan. Shin riga ta kariya da ake kira immunity da ake baiwa shugabanninmu, shin menene amfaninsa? Menene tasirinsa? Shugabanci fa amana ne aka ɗauka aka baka, ba ma an ɗauka an baka ba ne, kai ka nema akan za ka iya. Ai Tinubu, shugaba Tinubu ya faɗa, ya ce idan ya gaza akan wannan mulkin, kada a yi kuka da kowa. Ya ga zai iya ne ya ce zai yi, ya nema. Shi ya buɗe bakinsa ya faɗi haka, ko ba haka ba? To ƙarshen mulkinsa sai mu zo mu tsaya mu duba mu ga akwai abin da human resources suke cewa appraisal, a yi appraisal in performance ɗinka.
A duba ƙwazon shi.
A duba ƙwazonka, alƙawarin da ka ɗauka ka cika, abin da ka ce za ka yi, alƙawarin da ka yi lokacin yaƙin zaɓe ka yi. Don in ba mu tsaya mun ƙirƙiri ɗabi'an tambayan wakilanmu ba da shugabanninmu ba, to haka za mu ci gaba tafiya. Akwai wakilci gwamnatin, tsarin gwamnatin Najeriya fa a yadda muke ciki, daga gundumarka kana da kansila, shi ya fi kusa da kai. Akwai shugaba na local government chairman na karamar hukuma, akwai ɗan majalisa na jiha wanda yake wakiltar karamar hukumar ka a jiha, akwai ɗan majalisa na tarayya wacce yake wakiltar gundumarka a majalisar tarayya, akwai ɗan majalisar dattabai. Duk waɗannan mutane sun fi kusanci da mu ai akan shugaban ƙasa. To don haka inda akwai abin da ya kamata a mun a mazaɓata wanda ba a mun ba, wanda zan fara tambaya, ai wanda yake wakilta ta shi zan fara tambaya, wanda yake kusa da ni. In ina Maiduguri, ba sai na zo Abuja na tambayi sanata na ba, ai ya kamata a ce yana zuwa kafin abun bai kai ga matsayi ba. In ya wuce matsayin kansila, ya wuce matsayin local government chairman, ya wuce matakin dan majalisar jiha, ya wuce matakin gwamna, har ya kai ga gwamnatin tarayya, to su ne wannan suke wakilci. To da haka dole ne mu tsaya mu talaka mu tambayi shugabanninmu da muka ce su je su wakilce mu. A kasafin kuɗi da ake yi, in ka tsaya ka duba appropriation ɗin nan, duk wani dan majalisa yana da constituency project da ya kamata ya yi.
Tun da ka kama gana project, kamar shi wannan ofishi yanzu da kuke gudanar da wannan aiki, menene kake ganin abubuwan da kuke buƙata wanda in an da an same shi za ku iya gudanar da aikan ku yadda ya dace, ku tabbatar da cewa an yaƙi talauci kuma an kai 'yan ƙasa tallafi?
To
Tun da ka ce yanzu kamar kuna kan zero budget ne, ta ba a yi muku wani ƙwarai kashafi ba na musamman wanda za ku gudanar da ayyukanku. Kamar da me da mene ne ya kamata a ce irin wannan ofishin naku yake buƙata da ya zama cewa ko ina aka yi abu za ku iya zuwa ku je ku yi assessing, ku gani da kanku, kuma ku ba wa mutane tallafi?
To babban abin da ake buƙata, akwai abin da ake kira logistic, abin da ya ji Kayayyakin gudanar da wannan aiki na farko kenan.
Kayayyakin gudanarwa.
Sannan in an ce haƙƙin da aka ɗauka aka baka ya jibanci tallafi da yaƙar talauci, to akwai abubuwa da yawa. Yanzu misali mun zana programs,
Shirye-shirye.
Shirye-shirye da muke da shi da muke ganin cewa in mun samu mun aiwatar da shi zai taimaka, kaman skill acquisition centers.
Cibiyoyin ba da horo.
Cibiyoyin ba da horo akan ayyuka daban-daban, yadda madam ta Ayyukan hannu, kuma ayyukan hannun nan daban-daban ne.
Ayyukan hannu.
Yawa, kamar yadda ka faɗa a Hausance, jam'i ne, ayyuka, ba wai aiki guda ɗaya ba. Kuma muna so yadda muka tsara din, yadda ita babban mai ba shugaban ƙasa shawara ta tsara wannan abun, ba wai tana so ya sha bamban da wanda ake yi baya. Idan aka yi skill acquisition center ɗin nan, aka ce yau za a koya ma, mu ɗauka ɗinka hula misali.
Ko saƙa hula ta mata.
Ko Saƙa, ko saƙa, ko wanda ake saƙawa na mata, ko ma wani iri ne. Idan aka zo training ɗin nan, ba training ɗin da za a yi ne na kwana 2, kwana 3, a ɗauki wata takarda a baka ka tafi ba, a'a. Training ne wanda muke so mu sa shi a yi shi kamar wata 3 ko 6, ya danganci kan me kake so ka koya din. Idan aka koya ma ka iya, mataki na biyu sai a yi abin da ake cewa empowerment.
Wato samar da kayan
Samar da kayan da abin da aka koya ma, an koya ma ɗinkin hula, ko an koya ma aikin gyaran waya, ko an koya ma aikin welda, ko an koya miki aikin kitso, ko an koya ma aikin harkar noma.
To abin da za a yi ƙoƙari a baka tallafin da za ka je ka kafa kanka. To idan kai wannan abin da kake buƙata kashi 100, ba za a ɗauki kashi 100 nan a baka ba, za a ɗauki kashi 75 na wannan abin da kake buƙata don ka kafa wannan aiki.
Wannan sana'a.
Wannan sana'a, ko ba haka ba? Idan aka ɗauki kashi 75 aka baka, sa'annan akwai evaluation monitoring team da za a yi bayan wata 2 ko 3, za a sake dawowa nan wajenka.
Za a ga me kai.
A gan me ka yi, abin da aka ce ka yi nan, shin kana yin sa? Idan aka ga cewa lallai kana yi, yana tafiya, za a sake ɗaukar ragowar kashi 25 ɗin nan sai a baka, sai a ɗauko mutum ɗaya ko biyu, kai ma a ce ka koya masa wannan aikin, kamar train the trainer.
Baka apprentice kenan.
Ka fahimci abin da muke nufi a nan ko? So basically in aka yi wannan, to bayan kai da aka koya ma, yanzu misali muna da ƙananan hukumomi 774 a ƙasar nan, sai mu ce kowace ƙaramar hukuma muna son mutum biyu, kowace ƙaramar hukuma muna son mutum biyu wanda za a yi training ɗinsu. Sai mu je geopolitical zones guda, gundumomin nan na ƙasa da ake da shi guda shida, sai mu je mu samu center guda ɗaya, sai mu samu experts da consultants. Akwai masu training ɗin mutane kan harkar solar, akwai masu training ɗin mutum kan harkan irin kamar green house na fidda iri da wasu abubuwa waje ya jibanci harkar noma, akwai wanda za su koya maka aikin welder, sana'a na hannu. Akwai wanda don kwanan nan mun je office ɗin National Directorate of Employment, mun tattauna da DG ɗinsu, FICPO, mun tattauna da DG ɗinsu, muna neman yadda za a yi mu samu collaboration don mu yi aiki tare, Mu haɗa hannu don mu yi wannan, saboda kaga ita ma'aikata ce wacce ina ganin tun 1987 aka kirkiro ta, zamanin Babangida.
haɗa hannu.
Suna da system ɗinsu, suna da experts ɗinsu. So inda za mu iya yi, mu ce to ga abin da za mu yi da ku, ga yadda za mu yi, mu samu dai mu tafiyar da wannan. To in ka tsaya ka yi wannan, muka samu muka aiwatar da wannan, to insha Allahu don
Yanzu su wannan shirye-shiryen kun riga kun rubuta su?
Mun rubuta su, suna ƙasa tabbas.
So kuna jiran wani lokaci kenan za ku fara aiwatar da wannan shirye?
Ai kamar yadda na gaya ma, kamar yanzu akwai ma'aikatun da already su suna da kasafin kuɗi, suna cikin kasafin kuɗi, kuma kowace ma'aikata da kaga tana da kasafin kuɗinta tana da nata shirin. Wani zo, mun zo mun zauna, me wani tsari kake da shi don harkan jinƙai da kuma yaƙar talauci? Abu kaza ne, abu kaza. Sai mun ce to ga idea din mu, sai mu yi collaboration.
To Alhaji Sharif, za mu iya cewa yanzu kana cikin wannan gwamnatin, mafi yawanci abin da 'yan ƙasa ke kokawa da shi shine yunwa ta yi yawa cikin ƙasa, mutane ba su iya cin abinci sau uku a rana. Wani shirye-shirye kaga gwamnatin Bola Tinubu na yi game da magance matsalar yunwa a Najeriya?
To in ana maganan yunwa, farko dai maganan abinci ne. Kuma maganan abinci, ta ina za a same shi? Kamar yadda gwamnati, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya hau kujerar naki akan harkar shigowa da abinci ƙasar nan, gaskiya mataki ne mai kyau, mataki ne wanda ni na goyi bayansa 100%. Ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, idan aka ɗauki wannan matakin, sai a zo a duba. A jiya ina magana da wani a Lagos, ya ce min ya je Golden Penny, suna taki su ma.
Kamfanin taliya.
Kamfanin taliya, suna taliya, suna fulawa, suna shuga, suna mataki kamar yadda Dangote yake taki.
Amma da sukari ina jin su.
Eh, suna da sukari. Golden Penny, na san su sosai ai, tunda na yi aiki a kamfanin suga lokacin ina Lagos, so na san sosai. To jiya a kamfanin, a farashin kamfani fa, buhu ɗaya 30,000 ne na taki NPK.
Takin NPK.
Takin NPK, ka fahimta? To idan yau ka hana a shigo da abinci, wanda muka ce mataki ne mai kyau, kuma naji ya ce zai kafa hukumar da za ta ƙayyade farashin abinci, yana da kyau in an iya aiwatar da wannan.
Hukumar da za ta kula da kayayyakin masarufi, Commodity Board.
Commodity, oh, okay, thank you so much. So abinda muke so a nan, akwai abinda Turawa suke cewa dynamic implementation na wannan policies din. Wa'annan wa'anda ka ɗauka ka ba wannan haƙƙin, su tabbatar da cewa sun yi wannan aikin a yadda ya kamata. Sa'an nan kai kuma ka bibiye su, na ce ka je ka yi kaza, ya sakamakon abun da ka yi?
To kana ganin ko gwamnatin Tinubu za ta yi noma ita ma kayan da na'in ganin?
Ai already ta fara. Ta fara. Ai ministan noma Abubakar Kyari ya fito Disamba ɗin nan, muna gani muna da mutane kuma da suka Suka amfana ko kuma suke ma amfana da wannan harka. Da farko abin da aka ɗauka, aka ce noman alkama, an bi an raba, an fara, an yi flag off a Jigawa. A ina tsammanin dai ka sani, an yi flag off a Jigawa, an raba inputs, Ai manoman rani, ko ba haka ba?
Ga manoman rani.
An yi kuma a Gombe da wasu jihohin. Sa'annan akwai bayan shi alkaman, akwai na shinkafa, akwai na masara, akwai kuma na abun nan tamba. Duk wannan gwamnati ta fitar, tana so ta yi ta raba, ta encouraging dinmu, kamar yadda tsohon shugaba Buhari ya faɗa, mu noma abun da muka ci kuma mu ci abun da muka noma. To ina ganin wannan gwamnatin ce take da niyyar aiwatar da wannan.
Kana ganin wannan kada shirin ba ne kada su fassara shi da irin na waccan gwamnatin ne ko ku, saboda kada mu ce su ma wannan shirye-shiryen an ce za a yi, za a yi, za a yi, maganar naku ba za su kare za a yi ba, kake ganin gwamnatin?
Ka'in da A no, insha Allah wannan mai yi ce, saboda ai kamun ludayin shugaba zaka duba. Akwai wannan zai ce ma je ka yi, in ya ce ma je ka yi, ba ruwansa da kai, ka yi ba ka yi ba, wannan naka ne. Wannan kuma in ya ce ma je ka yi, zai bi kadin kayin ko ba ka yi ba, ko ba haka ba? Ha, a cikin watanni nawa wannan mulkin ta zo ta yi, amma kaga ai an ɗauki matakan ladabtarwa akan wasu waɗanda suke cikin fadan shugaban ƙasa.
Na hukuntawa wanda ake kana ganin wannan gwamnati ta zo yin aiki ka'in da
na hukuntawa na wanda ake ganin yawa. To Insha Allahu, insha Allahu.
To wani kira gare ka ga 'yan Najeriya na ganin cewa kamar mutane suna ganin wasu ma har sun fara yanke uzuri game da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Ita madam da kake aiki da ita, Honorable Delivery Yakubu, tana ganin shugaban kasa kai tsaye. Wani irin kake ganin kira za ku yi ga shugaba Tinubu ko ku za ku yi ma 'yan kasa na cewa a ƙara ba wannan gwamnatin uzuri na cewa lalle nan gaba za a ga aikin da ita wannan gwamnatin za ta yi a ƙasa?
To alhamdulillah, kamar yadda haƙƙi na ma'aikatar mu take, musamman shugaban ƙasa
Shawara.
Ta bambanci, mai ba shugaban ƙasa shawara daban, kuma mai taimakawa daban. So mu taimakawa ne, senior special assistant ne, ba advisor ba ne. So senior special assistant ne. Kamar so a ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi, kamar yadda na gaya ma, mukan je loko loko mu ga halin da mutane suke ciki, sa'an nan mu tsaya mu ba da shawara, mu rubuta a rubuce report, mu ce to da ranka ya daɗe, mun je waje kaza. Kuma za ka ga most of programs ɗin da muke yi nan, hatta yanayin wajen, ai ba mu taɓa zuwa ko wani Asokoro ko Guzape ko Duk masu ƙaramin ƙarfi muke zuwa mu ga yanayin da suke ciki, mu ɗauka mu ba su haƙuri akan madadin shugaban ƙasa, mu ce kuma su wa shugaban ƙasa da ƙasar kanta addu'a a kawo sauƙi.
Duk wuraren masu ƙaramin ƙarfi.
Sauƙin nan ana nema ne wajen Ubangiji. Duk fa mutumin da ya fito ya ce ma ni zan yi, wallahi ƙarya yake. Allah shi ne mai yi, Allah ne mai yi. To amma tunda akwai haƙƙi, wasu matakan abin da kace za ka yi nan, wani mataki ka ɗauka kan cewa za ka yi? Shin wani mataki gwamnatin Tinubu ta ɗauka na cewa za ta yi abin da take yi? Sai mutane su tsaya su duba, sai su mata uzuri. Har yanzu fa gwamnatin nan bata shekara ɗaya ba akan mulki, har yanzu ba a shekara ɗaya ba. Kuma akwai abin da ake cewa hangan dala ba shiga birni ba ne, ko ba haka ba? Me gwamnatin nan ta zo ta samu a ƙasa?
Wato ko za ka iya cewa da kun yi tunanin, ko shi Bola Tinubu ya yi tunanin abin mai sauƙi ne, yanzu ya shiga ofis ya gane cewa abin yana da faɗin gaske da sai ya ƙara shiri na musamman ko kuɗi?
Ai in duk wani wanda zai zo ya zama shugaban ƙasa na Najeriya, in dai ɗan Najeriya ne, ya ce ma zai zo ya same shi daman can ya sa ran abin da sauƙi, ai gaskiya yana ganin bai faɗi haka ba. Shi kansa ya san cewa, ai shi yasa na ce ya san cewa akwai challenges, akwai ƙalubale, akwai ƙalubale. In ya zo dole ne zai fuskanci wannan, akwai aiki tukuru a gaba. Ya zo ne zai fuskanci aikin a yadda ya same shi.
To mu kuma dai game da shi ofisin, kana gani kuna da wadatattun kayan aiki, tunda abin da ya shahi motoci ne da hanyoyin jin labarai, ya kuke samun korafe-korafe na cewa ko jama'a nan suna fama da matsala, da ku kuma irin kayayyakin da za ku ɗauka na ko kiran ko ta kwana, tunda ka ce kuna so ku yi aiki kamar yadda hukumar kashe gobara ke aiki, da an ce abu ya faru kuma ku je ku liƙa, ya ke ganin yadda za ku kyara samar da wadatattun kayayyakin aiki, abin da logistics da za ku yi tare da hanyoyin jin labaran me ke faruwa, ku tunkari irin wannan matsala?
Yana ɗaya daga cikin bukatu da muka nema wajen shugaban ƙasa. Ya kamata in ka ba mutum aiki, sai ka ba shi kayan da zai ma aikin da shi, sai ka ga kamun ludayinsa. To duk wa'annan ababai da ka lissafta muna buƙatar su, muna nema. Kuma kamar yadda na gaya ma, muna collaboration da wasu wa'anda already suna da kayan aikin nan a ƙasa, sai mu shawarce su, mu ce ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za yi, domin a samu wannan.
Ko su ranta muku ko su tallafa muku da wasu kayan aikin ku je ku yi.
Eh, tabbas, ƙwarai da gaske, su tallafa ko kuma mu yi haɗaka tare mu je mu yi shi gaba ɗaya. Wannan shine babban abun da muke a yanzu. Sa'annan muna neman wannan kuma tallafin, kuma mun miƙa wannan buƙata ga shugaban ƙasa, kuma ya ɗauki alkawari insha Allahu immediately an fara implementation din wannan budget din za a yi, kuma wanda za a yi supplementary in Allah yadda. Muna da yaƙini 'yan majalisa, shugaban majalisa, duk za su yi considering din ayyukan da muka yi da abubuwan da muka yi a zahiri a ƙasa, su taimaka mana domin mu samu aiwatar da wannan manufofi namu na ofishin insha
To Alhaji Sharif, kafin mu buɗe layukan wayan mu, kusan ka san yanayin yadda tsaro yake a Najeriya, ka shiga lungu da sako kuma na ƙasar nan ɓangare da dama. Kana goyon bayan shirin kafa 'yan sandan jihohi ko dai ba ka goyon baya, ko kuma aka kalli shirin?
To, zan faɗi wannan abun da ta fuskoki guda biyu. Kamar agitation ne, an yi ta kiraye-kiraye kan cewa jihohi su mallaki 'yan sandansu, jami'an tsaronsu, shekaru da yawa. In ka tsaya ka duba tsarin mulkin da muke bi, irin na Amurka ne.
Sosai kam.
Sa'annan yau Eh, ina zuwa.
Amma yanzu an fara kira a dawo baya.
Yau in ka zo ka tsaya ka duba Eh, to, eh, ya
An fara kira a koma na Ingila. A suna hadda 'yan majalisun dokoki guda 60.
Guda 60.
Sun yi wannan kira, sai Aminu Ɗan Tata shi ma ya sha yin wannan kira.
To, abin da ake so kaga shine amfanin majalisa. Kuma muna da mutum 300 ko da 47 ne ko da 67 ne a majalisa. To kaga abin da za su yi ƙoƙari su yi, dama majalisa ai za ka iya kawo kuduri. Idan ka kawo wannan kudirin, za ka yi ƙoƙari abokan aikinka, tunda kai ma kudirin ba wai naka ne individual ba, daga mazaɓanka ne, mun al'ummarka ne suka yarda da shi, kuma sun gaya ma alfanun abun, amfaninsa. To kai kuma sai ka zo ka sai da wannan, ka sai da hawa. In nace sai da ba wai ciniki ba za ka yi, a'a, sai ka janyo hankalin abokan aikinka: wani, eh, ga kuduri fa, ga amfaninsa, ga amfaninsa, ga abinsa, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Duk matsalar ɗan Najeriya fa ɗan Najeriya ne, ko daga kudu kake, ko daga gabas kake, ko daga arewa, ko daga yamma, duk matsalar nan ta 'yan Najeriya matsala guda ɗaya ce. Idan aka zo aka tsaya aka duba aka ga sun ga ya amince, fine, sai a ɗauka. To amma dai yanzu muna magana ne na 'yan sandan jihohi, ko ba haka ba? Yau in ka je America, za ka ga akwai NYPD, New York Police Department, akwai Chicago Police Department, Akwai LAPD ko a Los Angeles Police Department.
LAPD.
Ka fahimta? Sa'an nan kuma akwai na FBI Federal wanda suke wannan abu. Abun da ya sa mu ake gudu a yi wannan abu, ana gudun kada gwamnonin da za su controlling ɗinsu su yi amfani da su, su mai da su 'yan dabar siyasarsu. Abin da ake gudu kenan. Amma in ka tsaya ka duba tsakani da Allah, ka duba statistics, muna da kimanin mutum miliyan 200 ko da 20 ko da 30 ake faɗa a Najeriya, da police, da soja, da civil defense, da immigration, da custom, da koma wani irin da paramilitary da muke da shi, dukkansu in ka haɗa jam'insu ba su kai miliyan 5 ba.
Ba su kai ba ko kusa.
Ko kusa ba su kai ba. Sa'an nan ta ya za su kare lafiya da dukiyoyin mutum 230?
Miliyan 100.
Miliyan.
Eh, miliyan 230 wanda ba su kai miliyan 5 ba. Ka fahimta? To dole muna buƙatan ƙarin jami'an tsaro. Sa'an nan a yanzu muna da yara matasa a kullu yaumin, kusan abin na ce kullu yaumin ɗin nan, duk kakar da ya kamata a gama makaranta ana samun graduates. Yanzu FCE suna ba da, College of Education suna ba da degree, polytechnics suna ba da degree, universities, state universities suna ba da degree, federal universities suna ba da degree, private universities suna ba da degree, waɗanda suke zuwa ƙasashen waje. A kullum yaumin muna samun graduates, ba aikin da za su yi.
Yau in ka zo ka tsaya ka buɗe portal ka ce kana neman ma'aikata guda 10, billahi lazi sai sama da miliyan 1 sun nemi wannan aikin.
To Kusan Aisha, lokaci yayi da za mu ci hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layukan wayar mu, masu kallo za su bugu, ba mamaki suna da saƙon da za su baka ka kai wa ita Delibilis Yakubu ta isar da shi ga
shugaban kasa, insha Allah, in Allah yadda. Watakila ma za ka taimake ni, duk wani wanda ya kira da abin da ya faɗa da inda ya kira a rubuta, bi iznillahi ta'ala za mu ida saƙonsa. Ai saƙonni manzanni ne mu na ida saƙo, masu ida saƙo, insha Allah.
Ba da ma za mu baka takarda da biro ka rubuta da kanka. Masu kallon mu, kafin shirin shiga, a dakace mu buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo ciki.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun kuwa ji sharhin jaridun. Yanzu kuma lokaci ne da mun buɗe layukan wayanmu kuma za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. To Malam Yatawa.
Tun har da ina ganin kuma yanzu haka ma kusan kira na farko ya riga ya shigo a cikin filin, bari mu ɗauka. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ake kira?
Muna magana da Coach Ahmad daga Jos.
Coach Ahmad daga jihar Plateau, ka ji batutuwan da muka tattauna?
Na ji, dan a ido na aka fara kuma har yanzu gashi ina sauraro.
To muna tare da kai.
Kuma na ji bayanan shi ba ko ya faɗa.
Na'am.
Kuma na gamsu da wasu abubuwan da ya faɗa, kuma musamman shirin da ma na ji abubuwan da kai.
Na'am.
To amma ni a nawa tunanin, a nawa ganin, muddin idan gwamnatin tarayya ba ta dawo ta mai da zaɓen local government hannunta ba, kamar yadda ake sauran zaɓuɓɓuka, ya zama da dole local government 774 nan su ma za a musu zaɓe a rana guda, kuma ya zama da kowane local government ɗin ana ba wa ciyamomi don su yi aiki. To ina ganin duk abu shirme ne, saboda talaka ya kusa da ciyaman. Ka san kansilan anguwarka, ka san ciyaman ɗinka, ka san mai anguwarka. Maganar ma tsaron da ake yi na maganar cewa 'yan sandan jihohi, hatta shi tsaron kowane DPO da ciyaman sun san juna. In aka inganta duk wani abubuwan za a samu sauƙin rayuwa. Amma ka gani yanzu an ta waye gari cewa idan gona ya ci karo, idan za a ba da wani abu ma na ci gaba, za a ce wani bai fata mu ba, wani bai kaza ba, ko kuma a ce wani an ga fostar wani a cikin gidansa. To amma idan aka zo aka inganta local government, local government kusa da talaka, zaɓen na local government a dawo a dinga yi a lokaci guda, kuma kuɗin a daina ba a dinga ba wa ciyama dan yawa talaka aiki. Duk abin ana magana akan talaka ne, kuma duk halin da 'yan Najeriya kai talaka ake ta magana. A local government DPO da kake gani ya san ciyaman, ya san al'umma da suke ƙarƙashin shi, hatta kan kula shi ma ya san al'umma da su masu anguwanni. Duk wannan a a martaba su, a bai dinga koma hannun su, a samu sauƙin rayuwa. Hatta gwamnati ake magana, kowane ciyaman ya san ina manoma suke, an zo tallafi na manoma zai iya ba su. Amma a dinga haura sama ana barin kasa, to shi yasa ba za mu taɓa ci gaba kuma ba a dawo wannan tsarin ba.
To muna
Allah ya kuma 'yan sandan jihohin nan da aka to za su yi adalci, ba za su yi adalci ba. Ni ana fahimtar kenan.
Ba za su yi adalci ba.
Muku da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai, Coach Ahmad daga jihar Plateau.
Allah.
To
Wasu gwamnonin ba za su sai sa na ce ba za su yi adalci ba.
kana gan
Saboda za su ce za su yi 'yan fatin su ne. Dan in baka in koda kana da ilimin da zaka ba da gudunmawa wajen tsaro, idan baka faɗi kaza ba za a ɗauke ka ba.
Kana ganin gwamnonin jihohi aka ba su dama su ɗauki 'yan sandan jihohin, ba za su ɗauki al'umma baki ɗaya ba aikin tsaron?
Eh, wasu za su yi, wasu ba za su yi ba. Yanzu bari na maka misali da jihar mu ta Filato. Ai yanzu an yi Operation Rainbow a jihar Filato. Wannan Operation Rainbow din da aka yi, akwai al'umma da ba su da wakilai a cikin Operation Rainbow ɗin nan. An yi saboda tsaro ne. Ka gani, ai kuma su 'yan sandan jihohin da za a yi kuma ba nan za a yi su ba. Saboda kan ana son tsaro, kowa ya kamata ya zama yana ciki. Ka gani, wannan criminal da kake gani a
Coach Ahmad.
Na jin ka.
Kana ganin 'yan sandan Operation Rainbow ɗin na wani mutane kaɗan ne aka ɗauka, ba a ba kowa dama ba a jihar Plateau?
An ɗauki mutane da yawa, amma akwai wasu al'umma da ba su da wakilai a cikin wannan Operation Rainbow din.
To muna godiya ƙwarai, Coach Ahmad.
Ai ko ina ya kamata a ɗauka. Muna son tsaro, ba abin da ya fi zaman lafiya.
To muna
Zaman lafiya shine zai kawo mana ci gaba a ƙasar mu.
Muna godiya ƙwarai, Coach Ahmad daga jihar Plateau, da wannan gudunmawa taka, da fatan mahukunta za su ji kuma za su gyara, a ba kowa ya dama wato gaban hatsi. Ga kuma kiran na biyu na ya shigo a cikin fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana ko daga ake kira?
Kuna tare da Kwamar Kawu Sharau da karamar hukumar Mubi, Adamawa State.
To, Kwamar Shau daga karamar hukumar Mubi ta jihar da muna tare da kai.
Gaskiya maganan 'yan sandan jihohi, mu a karamar hukumar Mubi, gaskiya mun gani kamar irin su vigilante da yake itilai ya taba samun mu 2014, Boko Haram sun shiga gefe mu. To amma yan vigilante da sauransu, ya kamata a haɗa 'yan sandan jihohi nan, yana da kyau. Muna da population ana cewa miliyan 250, mun fi haka. In an ce mun kai miliyan 350 mana yadda dan 'yan sanda da soja duk ba su kai miliyan 1 ba, ka gani ba zai yi ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a inganta matasa, don matasa su ne kasa. Don haka gaskiya ina goyon baya 100% a game da 'yan sandan jihohi.
A kafa
Nan ni karan kaina ba na kwaɗayin uniform, amma in an fito da wannan an creating, zan ɗauki kwali na in kaɗai in je in nemi wannan ɗan sandan jihar.
Kana gani kai kana goyon ba a kafa 'yan sandan jihohi, duk zargin da ake cewa gwamnati za su iya saba ka'ida da 'yan sandan jihohin ba ka?
Ai malam, baka sani ba, duk abin da za a yi shi ai ba za a yi shi a jahilce ba, a doka ne za a yi shi a rubuce. Wai ne in yayi kaza, shi gwamna ma yana ai karan kansa a kan doka yake. In ba doka ba zai je gwamnan ba. Don haka mu muna goyon baya, musamman mu 'yan North East.
'Yan North East. To muna
Muna buƙatar security sosai.
To muna godiya.
Kai a anguwa haka mun haɗa kwamiti irin dare ɗin nan, rana, wayan nan za su lura da kaza. Ko kana
Muna godiya ƙwarai kamar Shehu, saboda lokaci.
Eh, madalla, na gode.
To madalla, muna godiya kamar Shehu daga karamar hukumar Mubi ta jihar Adamawa da wannan gudunmawa taka. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da wannan lokaci ta ranar Juma'a.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ake kira?
Ina tare da Habu Goga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Ina ma dan Hausa barka da Juma'a.
To muna tare da kai Abu Ga da kai ma kuma ka daga murya.
To masha Allah, ina babban bako kuma barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yawa, barkanka dai.
To masha Allah, wata kan na bi sharhin kanun jaridu, wata kan dai zan fara ne akan maganar da gwamnatin tarayya ta ce za ta sa hukumar kwastam ta dinga bi sto ɗin da aka ajiye abinci tana bankaɗowa domin a sayar da talakawa. To in dai gwamnati take ta yi wannan abin, ta yi zalunci gaskiya, don wannan yin wannan aikin zalunci.
Habu Oga.
Na'am.
Hukumar kwastam hana fasa ƙwauri, 'yan smuggle aka ce za a fafatuka.
A'a, a cikin labaran ni na ji hanali ba na an ce na irin abinci ne waɗanda ake ajiyewa, wai irin masu aje dawa da masara.
Masu ɓoyewa, masu saye suna ɓoyewa a manyan rumbuna ake magana.
Yawwa, to ai kaga misali waɗannan mutanen suna taimakon talaka, suna taimakon 'yan kasuwa lokacin da akwai aikin da gwamnatin tarayya ne kamata a ce ta yi, amma gwamnatin tarayya ba ta yi. Ya kamata a ce gwamnatin ita ce.
Habu Oga.
Na'am.
Ka san abin da ake ce ma hoarding, masu sayan kaya mai yawa na abinci suna ɓoyewa don yi tsada su saida.
Ya tawa kai manomi ne, na san kai kayi zaman karkara. To amma abin da zaka duba ka gani, manomi fa duk lokacin fa da amfanin gonar shi ya zo, shi ne zai je sai da fa ya zo ya bikin ƴaƴan shi, ya bikin ya yi komi da komi na shi.
Habu.
Daga lokacin da aka ce ba wa'innan fataken masu zuwa su je su sai kayayyaki.
Habu.
Yau ranar Juma'a.
Habu Oga.
Yau Juma'a ɗin nan. Na'am.
Akwai abin da nake so ka fahimta.
Da kuma masu yadda miliyoyin kuɗaɗe, su ba manoman bane, amma suna yadda miliyoyin kuɗaɗe suna sayan abincin da manoman ma bai iya ajiyewa, su su aje su yi tsare su saida. Su ne gwamnati take shirin ta fafutuka.
To ai shi ne iyatawa, wa'inda mutanen da suke sayan su ne wa'inda su suna yin kasuwanci, suna yin sayan kayan amfanin gona suna ɓoyewa kenan ko misali. To ai kaga aikin wannan a sayan amfanin gona da kaka aikin gwamnatin tarayya ne, amma gwamnatin tarayya ta yi uwar watsi da wannan abun, ba ta saye amfanin gwamnatin tarayya a nan ta shigo ciki ta sai amfanin gona ta ajiye, lokacin da ake matsatsi ta ɗauko ta sai mu talakawa. To kuma ita gwamnatin tarayya ɗin ba ta wannan aikin, sai masu kuɗi masu hannu da shuni su suke zuwa kasuwanni suke saye wannan abun suke ajewa. Amma ina lalacewa ce talaka ya
Habu Oga, Habu Oga.
Kaga ai ba zai sake noma.
Habu Oga.
Habu Oga, Habu Oga.
Manomi ya ƙara yin noman, na'am.
Eh, ai in ka tsaya kwanan nan gwamnatin tarayya ta ce za ta fidda matan. Kana ji na?
Kaga waɗannan kaga
Habu Oga.
Hello?
Habu Oga, muna tare da kai, kana jin mu? To kusan Habu Oga da waƙon mu zai maka tambaya, amma kuma kamar baka jin mu kuma na jin.
Ai gwamnatin tarayya.
Bai fahimci me ake.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Iyatawa tare da abokin aikin ka da babban bako, na muku barka da safiya.
Barka da raka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na Jasir Akwata Gora.
To Alhaji Abubakar Dan Hausa, muna tare da kai.
To na ji sharhin da babban bako ya yi, amma ina so zan mishi tambaya iyatawa, idan an tashi an samu tambaya na.
Na'am.
Wannan ofishin nasu da yake maganan kamar na jin kai, ni ban gamsu da shi ba.
To.
Idan kuma har na jin kai suke yi, to ina so ya faɗa man in dai aikin nan shine za a yi yadda suke iya gana da shugaban ƙasa. To bai kamata a ce ya kwana gidan shi ba. Don saboda kaf ɗin arewacin Najeriya bisa ga neman aikin jin kai take, babu ma magana ma a zaɓa wata jiha a ce ita ke neman jin kai bai taso ba.
Duka jihohin arewacin Najeriya?
Na'am.
Duka jihohin arewacin Najeriya suna cikin neman jin kai?
Ya ta gaba ɗaya ko da suna neman agaji gaba ɗaya jihohin na arewacin Najeriya. To amma yana mamakin har ya iya kwanta gidan shi ya bacci su ce wai su suna aikin jin kai. To aikin jin kan nan a wata hita nawa suke yi? Idan dai aikin nan za a yi, to na ya tabbata maka a tsawon shekara ba zai kwana gidan shi ba. Wannan kenan. Sai magana na biyu da yake cewa za su tambayi Tinubu alƙawuran da ya ma 'yan Najeriya su ji idan ya cika. To kada ya tambayi Tinubu. Mu bari mu faɗa mashi Tinubu ya cika alƙawuran da ya yi. Saboda alƙawuran da Tinubu ya ce zai matsar da 'yan Najeriya. Bari in gaya maka don za a ce na yi Hausa dunkule. Ya ce zan ɗora ga inda Buhari ya tsaya, kuma Buhari ya matsar da al'umma. Ya ce zan cire subsidy ko za a shekara ana zanga-zanga. Ya auna kwana 2 na zanga-zanga yadda matsuwa take, ce ko shekara za a yi ba zai cire ba. To kuma duk abubuwan da yake kaga matsuwar da yake zai matsar da mu duka ta tabbata. Gashi yanzu ya hau teburin naki na cewa ba za a kawo abinci a waje ba don a taimaka ma 'yan ƙasa, kila ta yi ya na nan sauƙi a taimaka ma al'umma. Wannan in an ce za a kawo abin da ya sauƙi gare shi ya yi na gida sauƙi, sai a yi amfani da shi.
Alhaji Abu, ba ganin shigo da abincin zai kare manoma na cikin gida kamar yadda aka rufe boda a lokacin wani shugaba Buhari?
Madalla, to iya tawa ma haka magana ka tayi daidai ma ka tada ni, ai an karya manoman. Yanzu mu ɗauka daga abin da gwamnan jihar Kano ya yi da ya ce zai yi, mu ɗauka da abin da gwamnan jihar Niger ya yi. Ka ce wai gwamnati a ce wai ta ce wai ba za a hitar da wai abinci a bakin jiha ba. To wai jihar nan in an ce ba a hitar da abinci, kuɗi za su zo ne? Kai baka ba da kuɗi ba, wai ka sani wa mutanen da suka rena muna wani tawa. Da gwamna abin da ya kamata ya yi, idan muna sai da buhu 50,000 misali, sai ya je ya odo ta ya sawo ta ko da 60,000 ne, sai ce 30 30. Wallahi duk kasuwa aka kama jirgiya, kai na ka sai an faɗa maka da za ka yi ba, dole za ka bi ayar ya taki.
Alhaji Abu.
Na'am.
Bakon mu zai maka tambaya.
Alhaji Abubakar Dan Hausa.
Na'am.
Zan ma wani dan ƙarin bayani ne akan maganan matakin da gwamnan Niger ya ɗauka na kan hana fidda abinci daga jiha. Akwai kamfanonuwa a ƙasan nan da suke sarrafa kayan abinci, ka fahimta? Akwai abin da ake kira backward integration wanda doka ta basu. Duk wani kamfanin da zai sarrafa kayan abinci, to dole ne ya noma wannan kayan abincin don ya sarrafa shi ya saida. Waɗanda ake nomawa Masu ƙananan ƙarfi suke noma, a bari a sai da shi a cikin kasuwa, a yi amfani da shi a nan. Su waɗannan mutane masu manyan-manyan masana'antun, ka fahimta, za su tashi a lokaci ɗaya. Yau in ana sai da buhun masara 45,000, in suna buƙatar mota 10 a rana ɗaya, za su aika a ce sun saya 50,000 50,000, su saya kuma su tafi da shi. Ka fahimta?
Ba ya fita da shi ɗaya bayan ɗaya.
Eh, ba wai ɗaya bayan ɗaya bane, irin waɗannan
Bari ya gama tambayar shi, bari ya gama tambayar.
Allah ya tawa.
Alhaji Abu.
A misali.
Na.
Bari ya gama, bari bako ya gama, sai ka ba shi amsa.
To.
Ka fahimta? To irin wa'annan su suke ƙara tsadan abincin nan, kayan abincin nan. Su je Masu saye suna ɓoyewa da waɗannan su irin su suke zuwa su saya su tafi da shi.
Masu suna ɓoyewa.
Akwai wani wanda na sani wanda kamfani yake yi na semovita, ka fahimta? Wallahi a kullu yaumin buƙatar da yake so mota 5 a rana.
Ta masara.
Ta masara, 1500 metric tons a kullu yaumin ya sarrafa ta ya fitar. Ka fahimta? Bai da gonar da zai noma masara buhu 5.
To wannan kaga ya kamata a ce yana noma.
Ba ya kamata ba, ya zama dole a ce shi yake noma abin da yake sarrafa.
Saboda dama in kamfanin na sayewa sai ya tsada, talaka
sai ya tsada, talaka ba zai iya saya ba.
Alhaji Abu.
Ya tawa.
Ka ji bayanin bako ce idan kamfanoni ana bari suna sayewa baki ɗaya, zai yi tsada, talaka
Bari sai kodin ba shi ansa.
Na'am.
Yanzu nan ni na ina iya yarda da asara, bari ka jina ya ɗauka asara yau. Barawo na iya jina in je yau in shuka, gobe in dawo, kamfani bai yarda da haka ba. Ya jihar ya ba da tsaron da ya kamata kamfani ya noma, ya sani yadda gwamnati take da ba ta ɗauka asara a kamfanona suke.
Wato
Amma ya talaka yana iya bi shi da gudu, a kama wani, a kashe wani, bai fasa ya noma ba.
Wato Alhaji Abu, kana nan kenan ba a ba da tsaron da kamfanonin da za su saki jiki.
Har tsaro ba da kamfanona su shiga su yi abin da ya kamata su yi. To mu da muka saye yanzu a ce to yanzu mun ji gobe ba za mu sayi ba. To idan manomi ya kai nashi aka saye aka yi waje da shi, gobe in ya ƙara irin sanarwa ga dokar, to faɗa min tun yanzu ma ni noma ba zan yi ba. Kuma babban bako da yake magana taki wato a kamfani NPK ₦30,000, bai da labari. Bari in gaya mashi, a kamfani NPK abin da yake ₦34,500.
Yanzu haka.
NPK. A yanzu haka. Me yasa shugaban kasa ko gwamnoni ba su ce ba su yarda da kamfanoni su mana tsada ba, amma sai mu ake so a musguna mawa, wai gobe a ce kuma ana so kai noma?
Wato
Ai hankali da ɗauka ga maganar su dai da wanda ya kai gaba da wani iko ya rena wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama.
Alhaji Abu.
Da ba na'am.
Kana gani yanzu manoman gida in sun yi noma ma asara za su yi?
Wallahi asara da mu ta. Bari in gaya maka, bari in gaya mashi, maganin feshi na saye jiya mai ciya sai ₦41,000. Na sayi Gramoxone na ɗan Gana ma ₦51,000. A faɗa min ka je kaka ce za ka yi noma da baka faɗi ba. To gwamnatocin da ba su al'umma ba su taimaka mana ko kaɗan. Ko wani da ya ga damar shafa doka ta karan tsaye ya kare, babu wanda ya sai mashi ba ka yi.
To Alhaji To muna godiya ƙwarai, Alhaji Abu, muna godiya.
Allah haka ya kamata yi muna. To ina fatan alheri, Allah ya tashi ku lafiya.
Bari mu ɗauki wani kira. Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kontagora na jihar Niger. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abu Oga.
Na yau wajiyatawa.
Eh, ga bako ya so ma tambaya, ka gudu. To ka
Ba guduwa ne ba, bana jin ku ne, kana ji ko?
Eh, muna tare da kai.
Ba ta can waɗanda suke sayan amfanin gona suke ajewa suke ɓoyewa suna taimakon talaka, saboda shi yanzu noma ya koma noma ne din riba, ana yin noma ne din riba, ka fahimta? Yanzu abin da na sai buhun taki yuriya jiya, ai kamfa kenan, ₦37,000 haka nake shi, Allah ɗaya kenan. Yanzu a yanzu haka na sai shi yuriya kuma ana sai da shi ₦36,000. To ya ilahi, har in waɗannan mutanen da suke ɓoye abinci ba su bazo kasuwa ba, wannan yana nema, wannan yana nema, abincin ya ƙara kuɗi. To talaka ta ya za a yi wanda suke noma waɗannan kayayyakin, mu manoma ta ya za a yi kuɗin mu su fita? Kuɗin ba su fita ba.
Kana Abu Oga.
Na biya tawa.
Kana gani idan aka hana mutane su saya da su ɓoye a cikin su, to ku ƙananan manoma za ku yi asara kenan.
To ai tambayar ka nake yi, yanzu misali a ce sai ka noma masara buhu 10 ka kawo ta kasuwa, ba wanda ya zo saya, sai mai gwadawa wanda zai ci a gidan shi tiya 3, tiya 1 zai saya. Shin za ka sai, shin akwai wanda zai sai, akwai wanda za ka ji daɗi? Shi wanda za su zo su
To amma Abu Oga, yanzu an ce an bar mutane a samu masara ta gagara mutane su saya a ci tuwo ma tuwo na gagara mutane, ya kake ganin za a yi?
Tuwo bai gagara mutane. Mutumin da ke bariki yana da ɗan uwa a ƙauye, zai same shi ya samu gona aro, ana samun gona jingina ko aro ko goron aro su noma shekara ɗaya ka tashi. Kowa ya je ya noma iyakar abin da zai iya ci da gidan shi.
Shine kawai irin Mutumin da ke cikin bariki, mutumin da ke cikin karkara, irin abin da za a yi kenan.
Kana da ƙarin haske?
Fahimta kuma noman nan ana yin noman nan da rani, ana yin noman nan da damuna. Wannan ko da kuma yanzu ɗin nan ni ina yin noma, sai kuma babban bako da yake magana kan kamfanin Golden Penny. Ai wannan magana kayan Golden Penny, ba kamfanin da fi su tsanani a Najeriya gaba ɗaya, saboda taliyar su a yau ɗin nan ana sai ta naira 14,500, makaronin su ya kai naira 13,700, Golden Penny na kuskus ɗinsu ya kai naira 14,400. Ka gani, siga ɗinsu kuma a yau ɗin da take tare da kai ya kai naira 80,000 har da uku siga ɗinsu a yanzu haka. Kayan Golden Penny ba wanda fi shi masifa. Saboda haka in ma Golden Penny ma ta ce za ta tashi a Najeriya, za a ƙara kullo da masifa ne a Najeriya, ba wasu iya samu ba. Kamar yadda nake ga kullum cewa har in Dangote ya gyara matatan man fetur ɗin shi aka fara aiki, ba sauƙi za a samu ba.
To muna godiya ƙwarai, Abu Oga. Abu Oga, muna godiya ƙwarai saboda lokaci.
Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya, daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Abu Oga daga jihar Katsina, da wannan gudunmawa ta. Ga wani kiran kuma ya shukar layi. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kiran?
Ya kawo, kana magana da Musa Abubakar Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Musa Abubakar Dan Maliki, muna tare da kai daga jihar.
Ina Babban bako barka da zuwa.
Yawa, barkan ka dai.
Aikinka.
Na to suna jin ka.
A iyakawa, na ji sharhin kanin jaridu da kuma tattaunawa da kuke yi da babban bako.
Na'am.
Amma ina roƙon 'yan Najeriya don Allah, don Allah da su yi mu Tinubu uzuri.
Na'am.
Da su ba da Tinubu lokaci. Kar su manta fa, dan adam fa yana da wani karamci da Allah ya masa. Kamar yadda ko da ba su ba shi kamar yadda aka ba da shugaban kasa Muhammadu Buhari ba. Muhammadu Buhari ba sai da ya shekara 4 ana ce a bashi uzuri, a bashi uzuri. Muhammadu Buhari sai da ya shekara 4 yana gasa mana aya, ana ce a bashi uzuri, da ƙarshe ma aka zo aka ce NPDP ne suka hana shi aiki na shekara 4 farko. To ko dan Buhari ba, Tinubu ba dan arewa ba ne yasa ake challenge din sa a matsayin na yanzu? Don Allah ina kira ga masu kira da 'yan Najeriya su ɗaga hannu. Ni har yanzu a kashin kaina, ni kaina wallahi ban cire da Tinubu cewa zai fi Buhari alheri ba a ƙasar nan da dan Allah subhanahu wataala. Mutane su sani wannan duk mummunan shiri da muke ciki da mummunan azaba da ɗan Najeriya ke ci, wallahi ba Tinubu ba ne, Buhari ne. Shukan da Buhari ya shi ne fa Tinubu yake girbewa tukuna kafin ya kwantar da su, ya sa musu wuta, ya ƙone, sa'an ya sake shukan sa ya gyara masa.
Musa Abubakar.
Na'am.
Kamar an ga shi shugaba Tinubu wasu ya zo da irin sauye-sauye wanda ake ganin ba a gane masu ba, na mai da hukumomi daga Abuja a ce su koma Lagos, shine wasu mutane ke yanke ƙauna. Kana ganin su ma kan wa'annan shirye-shirye a ƙara ba shi shugaban ƙasa uzuri?
Mai da hukumomi daga Lagos zuwa Abuja ya saba wa dokan kasa ne? Daga Abuja zuwa Lagos ya saba wa dokan ƙasa? Idan ya saba wa dokan ƙasa, ina 'yan majalisa suke? Su dakatar da shi mana. Wanda bai saba dokan ƙasa bai yi na cikin aiki.
Duk cikin aiki ne.
Yi aiki ne, in dai zai yi yadda aiki zai tafi masa yadda ya kamata. Don Allah mu bi Tinubu da addu'a, iyakawa mu bi shi da addu'a. Kuma babban bako ya yi wani magana akan cewa suna zaga ko jihohi ko wurare, suna jin korafe-korafen al'umma su kawo ma shugaban kasa domin ya gyara. Ba kauyuka ko garuruwa za su je ba, wannan tasha naku za su zo su zanna a buɗe layuka tun da safe har yamma. Nan ne talaka zai samu. Yanzu in ya zo Bauchi, gidan gwamnati zai je.
Gaskiya.
Aka ya je gidan talaka kenan, ya je gidan shugaban karamar hukuma, a nan ne zai ji labarin talaka.
To amma shi Musa Abubakar, Musa Abubakar, gwamnan Bauchi ya san talakawan Bauchi. In ya zo ya gaba lakaura ai zai bashi a sunayen wanda ke da buƙata sosai a jihar Bauchi.
Yanzu in ya ga Bala Kaura, don Allah ya ga talaka? Ina so suna so su ji labarin talaka ne ta bakin talakawan. Yanzu ba ga nan ba gashi ana ta kira ana faɗan abin da yake faruwa ba, wanda kuma inda Balan ne ya gani ba zai ji wannan ba.
To muna godiya ƙwarai, Musa Abubakar.
Shi Bala zai tare abin da zai tare, su buɗe tashoshin talabijin, musamman irin wannan na Kaftan TV, a buɗe layuka a wuni ana kira, za a ji labarin da talaka yake ciki da wahalan da yake ciki, sannan kuma ya gaya wa shugaban kasa ya magance.
Muna godiya, muna
Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya ƙwarai, Musa Abubakar Dan Malikin Ciro, da wannan gudunmuwa ta kan. Ga kira na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin filin mu kuma ga babba ko. Hello.
Hello, salamu alaikum, na kwanan mu.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kike kira?
Ni ne mai suna Mary Joshua daga Akwanga Garaku.
Mary Joshua daga Akwanga ta jihar Bauchi, me zaki ce a cikin shirin?
A'a, Plateau.
Plateau.
Ni abin da suka faɗa kan program da kuke yi, na ji daɗin shi kuma da shi babban bako.
Na'am.
So ba wani dogon magana nake so ba. Gaskiyan dai gaskiya ne, talakoki suna shan wahala. Abin da muke buƙata shine ya sauka da mai, da kuma ni ina nan akan wannan da ya ce zai doka daga Abuja ya koma da shi Lagos. Gaskiya ni ban support ba.
Baki
In ya sauka da mai, kowane kamfani da suna kasuwanci dole su ma za su sauka da kayan. Amma bai sauka da mai ba, magana abinci ya ce zai ba, duka wannan ba zai yi ba.
Mary.
Maganar noma da kowa ya na'am.
Kin ce ko ɗauke abu daga Abuja zuwa Lagos baki gane mai ba?
Bata yadda da shi ba.
Hello Mary. Mary.
Network ya ki.
To kusan Mary ina jin layin ta yanke ne ko ba da jin mu, bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin filin. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Comrade ne ya dawo, na ce akwai wani bayani wadda ya kamata duk duniya su ji a tsaya mana a kai.
Na'am.
Comrade ne daga Adamawa.
To kuma daga Adamawa, huɗu cikin tsaye sakan sakan.
Wato akwai yadda mu a Mubin nan an mai da mu kaman kuɗin da muke amfani da shi saifa ta Kamaru, kuma a Najeriya muke. Za ka shiga shago fa da nairan ka, sai a tsaya a ce a wannan kayan ɗan Kamaru ne. Da yake canji ya tashi, ana sai da saifa guda ɗaya ₦2,200. Ka gani? Sai ka kai ka je da kuɗin ka ba kai ɗan Najeriya, sai a ce lallai sai an gama da wa'annan kamun ayi. To ya kamata gwamnati ta lura da wannan abu, tabbatar mana ta sa ta tura mutane a yi gaggawa a dakatar da wannan abu. Gidan man fetur kaje sai a ce wannan famfon na mutanen Kamaru ne, kuma a matsayin mu 'yan Najeriya.
Ka kashe waya ka kawai kwamar da hukumar tsaro ta farin kaya za ta ji wannan labarin. Za mu gaya ma hukumar tsaro ta farin kaya ta zo ta kawo samami. Bari mu ɗauki ranar ƙarshe. Hello. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ake kira? A gurguje ka je ga bayaninka.
Kana magana da Kamal Ibrahim Tun daga Taraba.
Kamal Ibrahim daga Taraba, me zaka ce a cikin shirin?
A cikin maganganunku ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
Muna tare da kai, ka je ga bayaninka.
Yawa, gaskiya kamar yadda wane ya faɗa a baya, Tinubu ina so a yi mishi uzuri saboda yanzu ya shiga gidan gwamnati.
Na'am.
Saboda dukkan abin da za a yi amma Buhari uzuri shekara 4, wajen shekara 8 muna cikin waɗannan matsaloli. Wadda in kuka duba a baya, matsaloli na ya samu asali daga gwamnatin da ta gabata, daga 99 zuwa yau aka samu waɗannan matsaloli. Don karyewan tattalin arziki shi ya sa aka samu waɗannan matsalolin, me za a ci, me za a noma.
Kamal.
In gwamnatocin baya sun gina harkar noma ta hanyar da ya dace, da yanzu ba ma cikin wannan matsala.
Kamal.
Na.
Babban dalili da mu muke ganin kamar mutane na korafi kan gwamnati kuma suke yanke ƙauna cewa ba zai iya abin da suke buƙata ba shine wasu sauye-sauye da ake gani a ce daga wasu ma'aikata daga Abuja su koma Lagos, shi yasa suke yanke. Mene ne ra'ayinka kan wannan sauye-sauye na shugaban?
Wannan idan wannan dole zaka ji zafinsa, amma idan zai zama alkhairi ga arewa, ga Najeriya gaba ɗaya, mu ba mu ga wani matsala cikinsa ba.
To muna godiya ƙwarai, Kamal. To
Na gode, a yawan manyan baki barka da.
To babban bako yana jin ka. To kusan da wannan kira ne baki ɗaya muka kawo ƙarshen kira kira na zamu ɗauka a Hajji Sharif cikin minti 1. Me za ka ci gaba da wannan kiraye kiraye da jama'a
Ga sunan dai, ina ganin za mu yi ƙoƙari mu samu lokaci kamar yadda mai Musa Abubakar ya nema, a zo a zauna a kira din, mu ji matsalolin mutane, mu ga abin da za mu iya yi kai, Delu kuma in Allah ya yarda za ta gabatar da shi ga shugaban kasa.
Musa Abubakar. A gaya mu ita Delu.
Ɗaya kenan. Sa'annan a gurguje akan maganan wai ɗauke ko wasu ma'aikatu a kai wannan gari ko a kai wancan gari, shin ni abin da nake gani a nawa tunanin ko hasashen, shin shine matsalan ɗan Najeriya ko shine matsalan ɗan Arewa? Yau in ka tsaya ka duba bankunan nan, headquarters na bankunan Najeriya, in banda kila Taj Bank da Jaiz da Bank da Unity Bank ko ba wanda headquarters sa take Abuja, duk suna Lagos. Ya sa baka zuwa banki ka yi transaction ɗinka?
Ina ganin Hajji Sharif lokaci ya riga yi sai kai mu ban kwana da masu kallon mu.
To,
To masu kallo, yadda kuka ga shirye-shiryen da ya zo muku, to da fatan dai kun ji daɗin kallon duka shirye-shiryen.
A madadin ni Joseph Kunanzan da kuma abokin aiki na
Yahaya Hassan Iyatawa, sai kuma babban bako
Sharif Salisu.
To muke muku ban kwana, mu ce a yi Juma'a lafiya.
Masha Allah, tabarakallah.